Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 49. Ya daure fuska. Kin san fa yanzu ba kowane magani ya kamata ki dinga sha ba saboda halin da kike ciki. Da sauri suka dube shi. Hajiya ta kasa haƙuri ta ce, "Dakta, wani hali take ciki?" Ya kuma duban Aishan sannan ya kalli Hajiyar. Bai dace mai ciki ta dinga shan kowane magani ba saboda ciki, dakta. Shi ma cikin mamaki ya kalli Hajiyar. Ke baki san tana da ciki ba? Wani irin sarawa kan Aisha yayi, sai dai ta yarda da zancen daktan saboda sautinsa da take ji a 'yan kwanakin nan. Dan Allah dakta, kai mata test saboda mu tabbatar, har ma da scanning. Yayi murmushi. Haba Hajiya, sai ka ce baki taɓa haihuwa ba? Kalli yarinyar nan. Har sai an mata wani gwaji? Wallahi ciki gare ta, kuma ba ma ƙarami ba, dan zai kai 6 zuwa 7. Hajiya ta ƙara shiga tashin hankali. Dakta, a dai yi mata test ɗin saboda mu tabbatar. Oke, ba damuwa tunda hakan kike so. Ya ɗaga waya ya kira wata nurse ta shigo. Ku je a ɗebi jininta, a yi mata test na ciki. Sannan ki dawo da ita, da kaina zan mata scanning. Hajiya ta miƙe tana zagaye cikin tashin hankali. Ya tabbata cikin shege Aisha ta yi kenan. Tunda da bakinta ta ce Ahmad bai ɗora mata idda ba. Ya za ta kalli kishiyoyinta da 'yan unguwarsa a matsayin 'yarta ta ɗauko cikin shege? Tun Hajiya ta jiƙe sharkaf da gumi. Aisha ma dai ta shiga tashin hankali. Amma idan ta tuno bata taɓa sanin wani namiji ba illa Ahmad, sai ta ji sanyi a ranta. Ta san duk inda aka je aka dawo cikin Ahmad ne. Matsala ɗaya ce yanzu da ta ce bai santa ba, amma shi ya san abin da ya faru a tsakaninsu ai. Ta tuna cewar zai iya cewa ba cikinsa ba ne ko dan ya kuntata mata tunda yana jin haushinta. Sai yanzu ne ma ta ji hankalinta ya tashi. In kuwa mata haka ya gama da ita. Ya za ta kalli iyayenta da danginta? Ga 'yan unguwa da dama sun sa ran sai hakan ta faru. Ita ma lokaci guda ta ji tashin hankali. An yi test, an yi scanning. Dakta ya kalli Hajiya yana murmushi. Hajiya, kin karyata ni akan aikina. Tunda kuka shigo na kalli Aisha na gane tana da ciki. Wallahi tun daga fuskarta na fara gane hakan. Amma kin yi min musu, to ga sakamako. Dan miƙewa ta cikin tashin hankali ta danƙo wuyanta, tashi mu je gida. Dama na gaya muku ke da ubanki watan da na sanin ku ya kusan kamawa. To gashi nan yau 1 ga wata. A tsari akwai watan da yake yin kwana 28, akwai kuma mai yin kwana 29, akwai mai yin 30, sannan akwai ma mai yin 31. To watan da na sani naku ban san mai kwana nawa ba ne, amma daga yau za a fara girba abin da aka shuka. Haka ta fice da ita, dakta ya bi ta da kallo cike da mamaki. Direba na zaune na jiran fitowarsu, ya hango Hajiya janye da Aisha. Cikin mamaki yake duban su, dan ya lura ranta a ɓace yake, ta buɗe mota ta jefa ta. Mu je mana, ka tsaya kana kallo na. Dole ya taso ya zo ya tada mota suka bar cikin asibitin. Ta ma kasa hakurin su isa gida, ta ɗauko wayarta ta soma kiran Alhaji. Tana ringing bai ɗaga ba. Sai da ta yi masa miss call shida sannan ta kira namba Hajiya Rabi. Ta ɗaga. Ko gaisawa basi ba ta ce, "Ina Alhaji?" Na kira wayarsa bai ɗaga ba. Ga mu da shi a falo yana breakfast. Wayarsa na ɗaki. Ki ce masa ya zo part ɗina. Ga mu yanzu za mu ƙaraso gidan. Dan Allah Hajiya, ke ma ki zo. Lafiya Hajiya Amina? Ku dai ku zo, ki ce masa akan Aisha ne. Ta faɗi haka ne saboda komai akan Aishan baya ɗaukarsa da wasa, ta san yanzu zai bazamo. Tana kashe waya suna isowa gidan. Aisha banda kuka babu abin da take yi. Dan ita kanta ta san watan da na sanin nata ya kama saboda ba ta da hanyar da za ta fidda kanta. Suna shiga falon Hajiya Rabi da Baba Karama na shigowa. Gefe Aisha ta samu ta tsugunna. Idan Baba Karama akan Aisha sannan ya duba Hajiya Amina. Wai me yake faruwa ne? Duk kin ɗaga min hankali. To Aisha dai ciki ne da ita. Yanzu haka daga asibiti muke. Idanunsa akan Aishar gaba ɗaya ya gama ruɗewa. Kullum cikin fargaba yake tunda ‘yar abokinsa ta yi ciki, hankalinsa yake kan Aisha. Ashe abin da yake gudu zai faru da shi? Lokaci ɗaya bata daga hayyacinsa. Yayi kan Aishan yana tambaye ta, waye miki ciki? Ta yi tsalle ta koma bayan Hajiya Rabi. Hajiya ta shiga tsakani. Kaga Alhaji, ba hargagi za ka yi mata ba. Ka tsaya mu tambaye ta a hankali. Bar na Hajiya, yau sai na kashe yarinyar nan. Kaga zauna mu yi magana a nutse. Ta kamo hannunsa ta zaunar da shi sai zufa yake yi. Zo ke ma ki zauna. Ta zaunar da Aisha. Dama Hajiya Amina tana gefe cike da damuwa. A nutse Hajiya Rabi ta ce, "Aisha, waye miki ciki?" Kuka take sosai. A yau tana tausayin kanta idan har Ahmad ya ce ba cikinsa ba ne. Ya za ta yi da iyayenta, uwa uba 'yan gari? Ta san kuma ko da ya tabbata cikin Ahmad ne, to sun yi bye da biliya don ba zai taɓa aurenta ba. Abin ya mata yawa, murya Hajiya Rabi ta ji, tana faɗin, ki magana mana. Ta sa hannu tana share hawayen fuskarta. Wallahi Hajiya, cikin Ahmad ne. Alhaji ya ce, ƙarya kike, ke ba kika ce bai ɗora miki idda ba. Hajiya Amina ta ce, ƙwarai kuwa, kuma bayan kin fito sau nawa kika yi al'ada, dole ki sanar da mu inda kika samo cikin nan. Ta kuma sa kuka. Wallahi ban taɓa sanin wani in ba Ahmad ba.
Alhaji ya kanta dan ya lura akwai rainin hankali a maganarta. Hajiya Rabi ta kuma riƙe shi. Alhaji, sai ka kwantar da hankalinka fa, sannan za mu samu bakin zaren. Ya dube ta da jajayen idanunsa. Wallahi Hajiya, idan ya tabbata cikin shege yarinyar nan ta yi, sai na kwantar da ita a gidan nan a gaban kowa na mata yankan rago. Tuni ta ƙara ruɗewa da kuka. A ranta tana faɗin, na shiga uku. Duk duniya Ahmad ne kawai zai fitar da ni daga cikin wannan ƙangin da nake ciki. Idan ya ce ba cikinsa ba ne, ya zan yi? Tunda Aisha ta zo duniya bata taɓa shiga tashin hankali irin yau ba. Alhaji komawa ya zauna, sai ga hawaye yana bin fuskarsa. Tunda take bata taɓa ganin kukan dadinta ba sai yau. Aisha, kin cuce ni. Yanzu da soyayya da nuna miki da abin da zaki saka min kenan? Wallahi daɗi, ban taɓa aikata abin da kuke tunani ba. Hajiya ta ce, ƙarya kike Aisha. Ni dama na san wannan muguwar shigar da kike yi sai hakan ta faru. Ki fita aiki tun safe, sai dab da magariba zaki shigo gidan nan. Idan na yi magana sai a ce na takura miki. To dama wannan ranar ne nake gudun zuwanta, to ga ta ta zo. Sai dai ban taɓa tunanin abin da zai faru ba kenan. Dan a sani na ke yarinya ce mai tsoron maza. Ashe ke macijin sarika noke ce? To Alhaji, yau kaga irin abin da nake gaya maka kullum. Baba Karami dai sun kuyar da kansa, idanunsa na fidda kwalla. Hajiya Amina, bai dace ki dinga irin wayannan maganar ba. Ina gama bi komai a hankali, za mu samu bakin zaren cikin sauƙi. Ke Aisha, kin tabbatar cikin Ahmad ne? Ta ɗaga kanta. To yanzu Ahmad ɗin za a nema, ya zo a ji ta bakinsa. Alhaji, kai zaka kira shi, kuma kar ku yi magana nan ta waya. Kawai ya zo a zauna da shi yafi. Ya ɗaga kansa yana duban Hajiya. Ke ma kin san ba zan iya kiran Ahmad ba, bayan irin abin da ne masa. Dan tun faruwa abin nan bai kira ni ba, ni ma kuma haka. Hajiya dai ɗaki ta shige ta zauna a bakin gado, idanunta na fidda hawaye. Tana tunanin yadda duniya za ta kalle su idan Ahmad ya ce wannan cikin ba nashi ba ne. Ki Aisha, tashi ki je ɗaki. Sannan ta juya ga Baba Ƙarami. Alhaji, ka kwantar da hankalinka, ka bi komai a hankali. Insha Allahu ma cikin Ahmad ɗin ne. Dan na fi tunanin hakan. Amma me yasa ranar da ya sake ta a gabansa ta ce bai ɗora mata idda ba? Alhaji, ita ta san dalilinta na faɗin hakan, yanzu dai dole a kira Ahmad ɗin. A sanyaye ta miƙe ta shiga ɗaki, tana cike da damuwa. Dan Allah ne kawai zai iya fidda ita, sai kuma Ahmad. Tunda suka sauka yake masaukinsa yana bacci, kiran Alhaji Suraj ya tashe shi daga bacci. Ya ɗaga, "Ka zo babban falo." Ya amsa da to, ya tashi ya shiga toilet. Tana durƙushe gaban iyayenta. Ahmad ya ce tunda ya sanar da ke maganar yana da mata, baki ƙara masa magana ba kika fice, kuma baki ƙara kula shi ba. Shine nake son na ji, kin fasa aurensa ne kamar yadda kika yi akan Umar? Kanta a ƙasa ta kasa magana. Tunda abin ya faru take ta tunani. A da ta so ta haƙura da Ahmad saboda yadda ta tsani kishiya ga kuma lalurarta. Sai dai tana jin son Ahmad yadda ba za ta iya rabuwa da shi ba. Mahaifiyarta ta ce, "Ni ina ganin gara ki haƙura da shi saboda yanzu yana da mata, sannan wani auren ma zai yi kwanan nan." Da sauri ta dubi mahaifiyarta, sai ta ji hawaye mai ɗumi sun zubo a kuncinta. Hajiya ta ci gaba da faɗin, "Kin san baki da cikakkiyar lafiya, sannan ba kya son ɓacin rai. Duk kuwa wanda zai zauna da kishiya, to ya auri damuwa da ɓacin rai. Sannan Alhaji ya katse ta, "Ya isa Hajiya. Ba wani damuwa da ɓacin rai da Yasmin za ta yi. Ba za ta yi rayuwa da su a gari ɗaya ba ma balle gida, ina ruwanta da su?" Ita ma ta katse shi. "Amma dole ya je gurinsa ko?" An zo gurin, ta faɗa a ranta tare da sa hannu tana share hawayen da ke bin kuncinta. Zai je gurinsa mana, amma ko ma menene ai bata gani ba. An kuma ce ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Gaba ɗaya su sun gama ruɗa ta, ta ma rasa me za ta ce. Abin da dai ta sani shine tana son Ahmad, kuma ta kasa yadda za ta iya rabuwa da shi, duk da tana hango matsaloli na aurensa. Dan a da ta sa a ranta duk sanda take yi wa namiji, muddin yana da mata to ta bar shi har abada. Amma gashi ta kasa barin Ahmad. A yau ta yarda sanda take yi wa Ahmad na daban ne. Dan da tana ganin ba za ta taɓa son wani namiji kamar Ibrahim ba. A yanzu ta yarda soyayyar Ahmad ta fi ta Ibrahim. To bari ya zo sai ki faɗa a gabansa. Sallama Ahmad ɗin suka ji, da sauri ta sa hannu ta share hawayenta. Ya lura kamar kuka take yi. Ya je kusa da Alhajin ya zauna, ya soma gaida shi, sannan ya gaida Hajiya. Ya mai da idanunsa kan Yasmin. Ta buɗe baki a hankali. "Ina wuni?" Ya ɗan yi murmushi, "Lafiya lau." Alhaji ya gyara zamansa. "Ahmad, ga mu tare da mutuniyarka. Muna son sanin hukuncin da ta yanke a kanka." Ki magana Yasmin. Ta sunkuyar da kanta, ta kasa cewa komai. Ki magana mana. "Abba, na amince," ta faɗa a hankali, tare da miƙewa ta bar falon, idanun Ahmad a kanta. Sunkuyar da kansa yayi, shi kenan ita ma ta bi layi, dole ya aure ta. Alhaji ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi." Hajiya bata yi magana ba, don haranta ba ta son wannan auren. Ba wai Ahmad ɗin ne bai mata ba, a'a, tana gujewa ‘yarta ta matsala ne, musamman ganin ba ta da cikakkiyar lafiya. "Za ka iya tafiya," faɗin Alhaji. Ahmad ya miƙe ya fice. Falonsa ya dawo ya zauna.
Bai san yanayin da zai misalta kansa ba, daɗi ko kishiyar hakan, mata uku kenan zai aura? Ko da yake baya saka Ummul Khair a lissafi dan ita ta kusan tafiya. Wayarsa ya ji tana ringin, ya ga namba, ya ƙura wa nambar ido dan ya so ya san nambar. Ya so ya tuna nambar, amma har wayar ta katse bai samu ya ɗauka ba, bai kuma tuna mai nambar ba. Ya yi shiru yana tunani ko zai samu ya tuna mai nambar. Can aka sake kira. Take ya gane mai kiran, Aisha ce, dan da hannunsa ya sai mata layin. Yana riƙe da wayar har kiran ya yanke. A ransa yana mamakin kiran me take yi masa, dan tunda suka rabu bata kira shi ba, to me yake faruwa? A ransa ya ce, duk ma abin da yake faruwa ita ya shafa. Wani kiran ya ƙara shigowa, ya kashe wayar dan ba ma ya so a dame shi. Hajiya ta kira layin Sumayya, tana ɗagawa ta ce, "Kin ga abin da Aisha ta ja mana ko?" Cikin mamaki ta ce, "Me faru, anti?" Hajiya ta kasa magana sai shekar kuka. Hankalin Sumayya ya tashi, sai kawai ta kashe wayar. Dama mijinta yana gefe, ta sanar da shi abin da ya faru. Take ce, "Tashi mu je na kai ki. Tunda har take kuka, to koma menene, ba ƙaramin abu ba ne." Sallama ta kawai ta ji, ta ɗago tana dubanta. "Anti, lafiya?" Ta faɗa tare da zaunawa a kusa da ita. "Aisha ta gaya miki wani abu ya shiga tsakaninta da Ahmad?" Idanunta a kanta, "Ban fahimce ki ba. Ina nufin ta ce miki Ahmad ya kusance ta?" "A'a, cewa ta bai ɗora mata idda ba." Hajiya ta ƙara sa kuka. "Sumayya, Aisha ciki gare ta." Ta zaro ido tana kallanta. "Ciki, anti, kun tabbatar?" "Eh mana, dama ba na daɗe ina zargin hakan ba, sai da muka je asibiti sannan aka tabbatar min." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa. "Ni kin san tun bikin Ummul Khairu ba ta kula ni, ko na kira ta a waya ba za ta ɗaga ba. Yaushe rabona ma da ganinta? Ta daina zuwa gidana. Yanzu tana ina?" "Ban sani ba, amma kila tana ɗakinta." Ta miƙe ta nufi ɗakin nata. Tana zaune a bakin gado, kuka take yi sosai. Duk da ƙarancin shekarun Sumayya, kallo ɗaya ta yi wa Aisha ta gano tana da ciki, ba ma ƙarami ba. Yanda ta yi zurfi cikin tunani ma ko sallama ta bata ji ba, sai ganin ta ta tsaye a tsakiyar ɗakin. Ta miƙe da sauri. "Anti Sumayya, dama yanzu nake tunanin yadda za a yi na ganki." Idanunta a kanta, "To gani, me zan miki?" Yayin da ta yi magana ya sa ta san ita ma ta san abin da ya faru. "Yanzu Aisha, abin da kika aikata kin kyauta kenan?" A ranta ta ce, ita ma Sumayya ta yarda cewa cikin shege ta yi kenan. Ta riƙo hannun Sumayya ta zauna da ita a bakin gado, ita ma ta zauna. "Idan kowa bai yarda da ni ba, ke za ki yarda da ni. Wallahi Anti Sumayya, ban taɓa bin maza ba. Hannuna ban taɓa bari namiji ya taɓa ba. Kin san da iskanci na bana bin maza. Sannan kin san tsakanina da ke, wallahi ko mutum na kashe zan gaya miki. Ba abin da zan ɓoye miki. Wallahi cikin nan na Ahmad ne. Amma ke kika ce bai san ki ba." Ta dube ta. A sanyaye ta ce, "Haka na ce, amma wallahi cikinsa ne." "To me yasa kika ce bai ɗora miki idda ba?" Ta yi shiru tana tunani. "Anti Sumayya, labarin ne da yawa. Amma yanzu zan sanar da ke komai, na san za ki yarda da ni, don kin san ba zan iya miki ƙarya ba." Ido ta zuba mata tana sauraron me za ta ce. Ta sanar da ita komai akan Biliya da Shamsiya, har zuwa abin da ya faru tsakaninta da Ahmad a ranar da za ta bar gidan. "Na yarda da labarin ki, Aisha, amma duk abin da ke kika kama kanki saboda ke kika ce bai kusance ki ba, kuma a gaban kowa har shi din. Kin ga dole a yi tunanin bayan kin rabu da shi ne kika samu cikin. Sannan anti ta ce kin ce mata bayan rabuwar ku kin yi al'ada. Kin ga dole a sa miki ayat tambaya. Ni taimako zaki yi min. Ina jin ki. Dan Allah ki kira min Ahmad, na kira shi ya ki ɗaga wayar. Anya, sai dan ko ya ga baƙuwar namba ce ko? Dan ya ce min ko namba ki ba shi da ita. Duk wani abu da ya shafe ki ya cire shi a wayarsa. Hankalin Aisha ya ƙara tashi. Tabbas ba zai taɓa karɓar cikin jikinta ba. Tuni ta sa kuka. "Na shiga uku, Anti Sumayya. Kin san yau Daddy har kuka yayi? Abin da ban taɓa gani yayi ba. Yau kawai rayuwa ta min zafi. Ban san wani hali zan shiga ba nan gaba. Iyaye na biyu suna zub da hawaye saboda ni." Aisha, ke ce ba kya jin magana. Babu abin da ba a gaya miki akan Ahmad ba, ki yi haƙuri ki zauna da shi, kika ki yadda. Kanki sai faman rawa yake yi, kin kasa tunanin rayuwar gaba. Yanzu ga irin ta nan. Ahmad ɗin dai shine zai cire ki daga cikin halin da kike ciki. Shi yasa ma na neme shi na roƙe shi don Allah kada ya ce ba cikinsa ba ne. Ban san wani namiji ba bayan shi. To ya ki ɗaga kirana, don Allah Anti Sumayya ki kira min shi. Oke, ta ɗauko wayarta ta soma kira, wayar a kashe. Ta kuma jin hawaye masu zafi sun soma bin kuncinta. "Anti Sumayya, saboda ni ya kashe wayar, dan na kira ta shiga, daga baya ne na ji ta a kashe." Aisha, duk abin da Ahmad ya miki yayi daidai, dan shi ma kin masa abin da ya fi haka. Na sani, na kuma amince ya min komai, amma ban da ƙin karɓar cikin nan. Ina tunanin bala'in da zan shiga idan ya ce ba cikinsa ba ne. Ba wai iyayena kawai ba, ‘yan unguwan nan ma kawai sun ishe ni, wanda na san fitowa ƙofar gida ma sai ya gagare ni wallahi.
Sumayya ta ji tausayinta amma ta danne don kar ta gane. Tana ganin duk abin da ya samu Aisha ita ta jawo kanta. Dan me za ta damu wani? Ta dafa ta. Anti Sumayya, menene abin yi? Ki kwantar da hankalinki, wannan magana ta manya ce. Tunda kin ce ciki nashi ne, dole za a neme shi. Ke da addu'a ki shine kada ya ce ba nashi ba ne. Kin san zai iya dan kawai ya kuntata wa rayuwarki, kamar yadda ke da mahaifinki kuka kuntata masa. Sannan kin san abin da yake bani mamaki? Yanda kike ɗauke da ciki tsawon wannan lokacin amma a ce baki san da shi ba. Sannan anti ta kasa gane kina da ciki. Wallahi ni yau ina ganin ki na ga alama ciki a tare da ke, da cewar bai fito ba. Anti Sumayya, wani abu sai Ubangiji. Shi ya san mu ya ɓoye game da wannan cikin. Saboda yadda nake ta cika bakin ni budurwa ce, Ahmad bai san ni ba. Sannan na sanar da Buliya haka saboda burinsa a kullum ya same ni a matsayin budurwa. Dan da sanda muka yi waya da shi lokacin ina gidan Ahmad, gargaɗinsa shine kada na yarda na bashi kaina. Kin ga da Allah ya sa na san da cikin nan tuntuni da na cire shi. To sai Allah ya ɓoye shi, ya zama na babu laulayi. Sannan duk wata sai na yi period. Kin ga ba zan taɓa kawowa ina da ciki ba. To kin ga Allah ya sa sai ya taka ƙasa kenan, shi yasa ya ɓoye shi. Anti Sumayya, kibar da nake yi ce kawai ta nuna ina ɗauke da ciki, wanda iyayena ma ba su gane hakan ba balle kuma ni. Sumayya ta jinjina kanta. Aisha, Allah ya sa haka ya zama sanadiyar shiryarki. Ta sunkuyar da kanta, a ranta babu daɗi. Tabbas akwai ƙalubale a rayuwarta nan gaba. Abuja. Ya fito cikin shirinsa sai ƙanshin turare yake yi. Yau ƙananan kaya ne a jikinsa, sun masa kyau. Ya nufi gurin motarsa, ya buɗe ya shiga. Har zai tashe ta ya hango ta ta nufo shi, dole ya fasa, ya buɗe motar idanunsa a kanta. Kamar ko da yaushe, ta yi shigar ta cikin mutunci, hijab ɗinta har yana jan ƙasa, dan ba za ka taɓa gane wani irin kaya ne a jikinta ba. Ta maƙala farin glass, yayin da ya zuba mata ido duk sai ta ji kunya ta kama ta. A sanyaye ta ƙaraso, fuskar ta ɗauke da murmushi. Duk da ba wani son ta yake yi ba, yarinyar tana burge shi. Good morning. Morning ƙanwata, an tashi lafiya? Lafiya lau, alhamdulillah. Ina za ka je da sassafen nan? Abba ne ya aike ni. Kefa? Wurin aiki zani. Ya ɗan rage fara'a shi. Shi kan baya son aikin nan tunda magana aure ta tabbata tsakanin su. Dole ya mata magana akan aikin da take zuwa. Don ko a lokacin da yana talakan shi baya so matar shi ta fita aiki. Balle kuma yanzu da yake jin yana cikin rufin asiri. Sai kin dawo, ya faɗa tare da kulle ƙofar. Sauke glass ya idanunsa a kanta. Ya kamata mu samu lokaci mu yi magana ko? Har ta fara tafiya ta tsaya tana faɗin, kamar yaushe kenan? Zan kira ki. Oke, ta nufi gurin motarta. Tana zaune akan sallaya bayan ta idar da sallah ya shigo. A bakin gado ya zauna. Hajiya, na ji kin yi shiru maganar yarinyar nan. Ta ɗago tana dubansa. Fuskar ta har lokacin tana ɗauke da damuwa. To me zan ce Alhaji? Sanin kanki ne yaron nan ko na kira shi ba lalle ya ɗaga ba. Ke ya dace ki kira shi, na san ke zai ɗaga. Ko kuma a nemi yayarsa ita ta kira shi. Ya zama dole ya zo don mu san halin da muke ciki. Ta yi masa shiru. Hajiya, magana nake miki fa. Alhaji, dan Allah ka ƙyale ni. Shin lokacin da nake maka magana akan Aisha ba ce kai ba ruwana ba? Bari na tana maka idan ka manta. Sanda kake ciwo yaron nan mutunci da na maka magana har mari na sai da kai. To yanzu menene nawa? Ka je can kai da yarinyar taka. Abin da kuka shuka ne kuka fara girbarsa. Hajiya, kada ki ce haka. Dan hannunka ya ruɓe baka yankewa kayar. Ta miƙe, ta dawo kan gado ta zauna. Idan ya dame ka da wari tuni zaka yanke shi kayar ko ka huta da azaba. Wallahi Alhaji, ba dan yaran da ke tsakaninmu ba. Da tun na tafi na bar maka gidanka. To ina duba makomar yarana, amma irin bakin cikin da na haɗiya akan Aisha yana da yawa. Kamar ba ni na haife ta ba? Sannan na sha gaya maka watan da na sanin ku ya kusan kamawa. To ya kama, kuma wallahi ba mu san ran da zai mutu ba. Ni fa duk ba wannan magana na tambaye ki ba. Kawai ki kira min yaron nan dan Allah. Saboda ni kin san ba zai daga kirana ba. A ranta tace ko kuma kana jin kunyar kiransa ba? Tunda ka ce Allah ka je zan kira shi. Ya miƙe ya fice ransa babu daɗi. Yana kwance suna waya da Halima, ya ga kiran Ummul Khairi. Ya ce mata ina zuwa, wani kiran na shigowa zan kira ki. Ya kashe ya kira ta. A ringin na biyu ta ɗaga, da sanyayyen muryarta ta gaida shi, ya amsa. Ya Ahmad, dama cewa ne a sa ma addu'a, gobe za mu fara exams. Ya ɗan tashi zaune. Amma kin yi karatu ko? Eh, kusan kullum muna karatu da su Khadija. To Allah ya baku sa'a, ya sa result ɗinku yayi kyau. Tana murmushi ta ce amin don ta ji daɗin addu'arsa. Kina buƙatar wani abu ne? A'a. Da sanda suka yi waya sai ya tambaye ta ko akwai abin da take buƙata. Takan ce masa a'a, don kusan tana da komai. Sannan duk wata idan bai zo ba, Khalifa yana kawo mata kuɗi. Babu abin da ta nema ta rasa. Amma duk da haka sai ya tambaye ta ko akwai abin da take buƙata. Addu'a ya ƙara yi mata sannan suka yi sallama. Ta kashe wayar ta yi shiru tana tunani.
Duk soyayya da take yi wa Uncle Sadis sai take ji ta ragu a ranta saboda kyautatawar da Ahmad yake mata. Tunda take da shi bai taɓa yi mata abin da ranta baya so ba. Kullum burin sai sa ta farin ciki. Hakan ya sa ta rage tunani da damuwa akan Uncle Sadis. Dan yanzu sai ta kwana 2 ma bata tuna da shi ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.